Kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Abubakar. In Allah ya yarda a yau za mu yi magana ne akan masu yin ruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa mai rowa ba zai shiga aljanna ba, domin ita rowa wata bishiya ce a jahannama, kuma reshenta tana duniya. Duk wanda ya ta'allaka da wannan reshenta ya kama reshe zuwa wuta. Kuma mai rowa abin ƙi ne a sama kuma abin ƙi ne a ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana bayani ne akan wannan hadisin. Wasu da yawa Allah subhanahu wata'ala yana ba su abu, amma ba za su iya ɗauka su ba wani ba ko su yi kyauta ba. Kuma ba halin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne wannan da iyalan gidansa. Ko ya kake da abu, kaga ka sadaukar ka yi ma wani kyauta da shi. Ta haka ne idan kana da arziki Allah zai ƙara buɗaɗa maka da kuma hanyar kasuwanci da sauransu. Haka kuma a gurin mai kyauta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ci gaba da cewa mai kyauta abin so ne a sama kuma abin so ne a ƙasa. Kuma kyauta ita wata bishiya ce a aljanna, kuma reshenta tana duniya. Duk wanda ya ta'allaka da wannan reshenta ya kama reshe zuwa aljanna. Kuma kyauta ita kamala ce ta mumini. Wannan hadisin ya kamata a ce yan uwa mun yi duba gare shi, mu yawaita kyauta domin mu samu mu riƙe wannan reshen zuwa aljanna. Dan Allah yan uwa, idan Allah ya wadata mu, mu ga mun ba mu wasu ko mun taimaka musu, ko kuma bai kamata a ce a cikin mu muna yawaita ruwa wa junan mu ba. Iya abin da nake tafa da shi a wannan lokacin kenan. Sunana Fatima Abubakar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.